Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Oga, na ce ko wankin kayan Abiola zan yi ne.
Wannan mutum ba na ce ka tafi ka bar mun gidana ba, kana ce ka kesa mu matana.
A wallahi oga ba da gangan ba ne. Ban na tare mata illa ba wallahi tallahi, dan Allah ka yi haƙuri oga.
Kana cikin iyalinka ana baki cike da lafiyar ma da Allah ya baka.
Kar fa ka manta korar kare suka yi wa yarinyar nan fa da sharrin sata. Kuma amma yanzu kake tunanin ta koma wurin nan?
Baba wallahi ko na je Stella ba za ta haƙura ba.
Kai, matana kake so ka kalla?
A'a.
Eh? Kana da hankali?
Ya haƙuri oga.
Abu biyu, na gama bincike na, na gama nazari na, na rasa amfanin su a rayuwar ɗan adam. Talauci da jahilci. Ban ga amfanin su ga rayuwar ɗan adam ba.
Na gane ai.
Okay. Ezike? Hey. Daman da kike kese mutum nan garin kika gudu?
Eh?
Hey.
Daɗin Kowa.
Dalla malam dan annabi kai sauri ka fito mana, so kake mi latti ne.
Gani nan fitowa.
Dan raina hankali ba. So yake ya jaza mana surutun malam Abu dan wahala.
Allah sorry, ina mai.
Kai, da Allah guys ku zo mu tafi da Allah. Zai zo ya same mu a makaranta in ya gama shafa mai. Haba. Eke, a'a. Eke. Tashe shi mana ko shi ma ko ba za shi makarantar ba.
To wai ina ruwanka da shi ne, ka bar shi mana ya ta baccin sa. Dole ne sai ya yi karatun? Eh, bar shi ya je ya ta yawon sa a titi, na ruwan mu.
Ku bar ni na taɓa shi. Eke, Eke. Ga ciki na.
Kai da Allah malam me yama ne da zaka dake shi haka, me yama da Allah? Yawa kake yi fa?
Allah wannan saurara mutane ba na gaya muku idan ina bacci ko kada ɗan shegen da ya ƙara tashi na daga bacci ba ne ba. Eh. Rabu da shi, na rantse da Allah bashin banki ka ɗauka, wallahi sai na rama ko ba yau ba.
Kai ka jawo kanka. Sai da aka yi da kai kan ka tashe shi ka tashe shi. To yanzu nan gashi nan. Idan ya karatun gidanku zai ciyar? Ba gidanku zai ciyar ba. A?
A to. Ka da gaskiyanka Wizi. Ka da gaskiyanka. Dole shi ta yi. Ai ta yi. Sai ga ana ma magana kana wani wannan. Kuma shi da Allah ya ta yi dama da ganin ka kana so ka zama irin babanka.
Kai kai kai
Kai kai kai.
Jimmala, maza ki gaggawa ki kammala wankan ki higo bana. Yawwa irorona. Yau he boko ko?
Ni ma ina so in koyi karatun sosai.
Yawwa, ai ko yau zaka fara. Bari a hafa mai ko? Me gida? Me gida?
Yana wannan wani irin abu ne? Ya za ki min wannan irin wawan duka haka? Dan tsabar zalunci. Dan dai kawai ki hana ni bacci?
Yo na ka ki tahi ka hirya ka tafi gidan aikin nan ko? Ga yaran nan kuma yau za a kai su makaranta.
Wace makaranta kuma? Na ce waye mai kai su makarantar?
Yau wajen mala. Higo higo maza zauna. Shafa mai ke ma. Maza ki shafa. Ayyo ku he boko.
Wai zance kike yi na makaranta? Wani ne zai zo ya kai su makarantar koya akai?
Kai mana mai gida? Na ga hekaran jiya.
Da muka gama maganar da kai, na ce maka ya kamata yaran nan a saka su a makaranta su ma su zama kamar kowa ko ka ce min kuma za a sanya su.
Sai kuma na ce miki yau?
Yo ai na ga da jiya da yau da kullum ai duka ɗaya ko.
Kai, lalle Farera baki da hankali. Yau ban da rashin hankali irin naki Farera, kin ga mutum yana kwance, da yake ganin ina kwance, ai sai ki kula cewa lalle akwai wata matsala, amma sai ki kama zuba zancen banza. Kai, to an kore ni da gurin aikin. Na bar aikin, sun riga sun sallame ni.
Na shiga uku ne fure. Sun kore ka mai gida, garin kaka.
100 ma kika shiga ba uku ba. Yau dai babu ɗora tukunya.
Ba ɗora tukunya. Yo to me kuma za mu ci?
Haƙuri. Haƙuri za ku ci. Yawwa, tun da dai ni ba ni da shi, kuma wanda suke bani sun riga sun koro ni.
Baba, ni ma fa yunwa nake ji.
Yunwa iroro? Sai ka sha ruwa nan da iroro.
Baba, ko ƙosai ba za a siya ba?
Kuɗin ko kuma ba ni da shi, barantana kuɗin ƙosai. An shiga.
To,
In ga tafiya ta.
Mai gida.
Me?
Ka tsaya dan Allah, ko ka ba mu ko abin da yaran nan za su karya mana.
Su kuɗin zamanin nan ma wallahi sai ka kasa bambanta, to abu ne. Kai ka kasa gan bambanta tsakanin fari da baki wallahi. Waina, waina, waina.
Ni ce malam.
Haba, haba Ladingo. Ye, me da zaki rinka shigo mutane kamar balamar tunkiya, ba salama ba komai, kina girma kina cin kasa.
Kai ne dai baka ji sallama ta ba malam. Amma ni na yi sallama tunda kai hankalinka yana kan ƙirga kuɗi shi yasa baka ji.
To, an zo wurin. Dama kura mai idanuwa akai wallahi. Wallahi kura mai idanuwa akai. A gani zan ɓoye kuɗi na a zo a faɗaɗa. A zo a yi man surun bahana. Ko?
Allah ya kiyaye mai jiya teburi yau. Malam, duk ba ma wannan magana face ta kani ba. Akwai abin da ya kani so nake ka fahimce ni mai magana ni da kai. Malam, na zo mai magana da kai ne akan magana Aminu. A gaskiya fi sabilillahi na san na gaya maka maganan ma ba wani mataki zaka ɗauka a kai ba. Amma ina mai tabbatar maka da duk halin da Aminu ya shiga yanzu akwai sa hannunka a ciki. Saboda ni dai kawai na zo ne in gaya maka domin in sauke haƙƙina da Ubangiji ya ɗora min. Don a matsayinka na namiji kai ya kamata ka tsaya akan gidanka. Kowa ya kalli alƙibla. Amma ka ƙi, ka saka mana ido malam, sai abin da muka ga dama kowa ya yi.
Ta, kice kin zo ki zuba mai hikaya, malamar hikaya.
Ba hikaya ba ce malam, gaskiya ce.
Kuma
Aminu yana buƙatar kulawarka a matsayinka na shugaba jagaba a cikin gida jagora. Ya kamata ka sa ido a kansa.
An zo wurin, wallahi an zo wurin. Ke da kice kin shiryo ki zo ki gugunduma min a shari'a iyakar sirrinki. Ina ganin gaba ma Allah har zagin cikon shekara sai kin man. Ko? Allah.
Allah ya kiyaye, me ya kai na zagi? Ni dai malam na zo ne in gaya maka gaskiya.
To amma sai dai inda kika samu kuskure kin gane ko? Da kika ce idan an ga man ba zan yadda ba, to kuma na ji malaman daɗin kowa ɗin nan suna cewa afatul ilmi an-nisyan wa ida'atuhu an tuhaddisa ghayr ahlihi. Saboda haka ba dalili ba ne tunda kin san ba zan yadda ba Ladingo, ki zo ki gaya mun. Ko? Kuma kika ce wai ni wai ba na gani, wannan ai tabbatacciya ce haka take ko kuwa? Ku da kuke gani, ku da kuke da idanuwan kallon, ku ya kamata ku kamo Aminu ku yi masa faɗa. Amma ni wani irin faɗa ne zan iya masa ni da ba gani ba, ina zan je in lalubo shi?
Malam, harka Aminu fa ba ta duka ba ce. Kai ya kamata ka zaunar da shi, ka masa nasiha, sannan kuma ka ci gaba da mai addu'a nan. Eh, amma ka tattara ka zuba wa kowa ido ya abin da ya ga dama a cikin gida, mun koma zaman marana a gida kowa da inda ya kalla.
Addu'a shan maganin nasara ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Ko? Sannan kuma na gane dabara ki muguwa. Wallahi muguwa so kike in makara. Wallahi ba zan makara ba. Ha kawai, a'a an maida ni makaɗin na galgal. Eh, ki dinga famun juya ne wannan. Kande! Kandala!
Ta fita.
To, wani ɗan bantan uba ne ta fita? Iye?
Ba aikenta aka yi ba fa. Tashi ta ba ta jin daɗi, shine ce da je shagon Haruna a jinta an so magani.
To, wato ni ban da arzikin da in ma za ta je wani wurin a shaida min ko?
Allah ya baka haƙuri baba.
Ka san har yanzu Kande bata gama warwarewa ba. Duk sanda kuka fita bara da ita ta dawo tana fama da zazzaɓi ga haki. Amma da ka yi haƙuri ka ci gaba fita da Binta kafin nan ta samu lafiya.
Ikon Allah. Yanzu ke za ki nuna min kin fi ni son Kandala ɗin fiye da ni? Ke kika haife ta ko ni na haife ta ne? Ye? Har ma za ki gwada min cewar wai ga wacce zan fita da ita tallan ko? Ko Alawiya, wallahi ki kiyaye ni, wallahi ki kiyaye ni Alawiya. Allah. Gyara man takalmin nan, gyara man takalmin nan. Wala zan raɗe ki, wala zan raɗe ki. Kina kallo na a nema kiki sai na je na kai. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan raina hankali wallahi da yawa yake. Ina Bintala?
Gani baba.
To ta zo mu tafi.
Ban karya ba.
Kafira alan kosar wofi. In mun je can waje ma kada. Kina ina? Kin ci gidanku, yar bantan uba. Ye? Duba, kama sanda, kama sanda.
Lafiya Timo?
Sorry sir, dama ina jira ne ka fito in gaya maka.
Ka gaya min me? Mene ne ya faru Timo?
Eh, dama ina hada kaya nawa ne zan yi packing.
Za ka tashi? Za ka tashi me aka yi maka za ka tashi daga nan? Baka fi wata da biyan kuɗin hayar ka na shekara ba fa. Ko dai kun sake yin rigima da Goje ne?
No, ba mu yi wani fada ba. Kawai dai ina so in koma gida ne. Sorry sir, na riga na yanke na yi decision na zan koma gida yau.
Haba Timo, kai da ka zo neman arziki yaya za ka ce za ka tafi? Ai idan ganin gida za ka je sai ka je ka dawo ka ci gaba da sana'arka. In dai har ba wani abu kake ɓoye min ba.
Babu wani abu da ya yi.
Ko dai akwai wani abu da aka yi maka ke ɓoye min Timo?
Babu, bana ɓoye maka komai ai.
Amma gaskiya ban ji daɗin wannan abin da ka faɗa ba. Dan dai kawai ka riga ka yanke shawara ka ne kamar yadda ka ce. Shikenan. Allah ya ƙaddara saduwar mu ya kuma kiyaye hanya. Bari in je in kama ragowar kuɗinka tunda ko wata biyu baka ci a shekarar ba.
Ba komai sir.
Soyayya abin yi ce sai ka samu mai sanka. Wayyo sai ka bombita kace ko? Wayyo sai ka samu mai sanka. Soyayya abin yi ce sai ka samu mai sanka. Daure dan Allah daure.
Oga, wani daɗin duniya ne ya same ka ne haka kake ta rera waƙa sai ka ce wanda aka wa albishir da aljanna?
Sallau? Wallahi ban san ka zo ba. Ai halin da nake ciki kamar albishir ne da gidan aljanna amma na duniya.
To, wato wannan maganar da ka faɗa min sai ta wanke min kaso 20 daga cikin abin da yake damuna. Saboda samun ka samu na ne, in ce ko zakka aka kawo maka.
Gaskiya. Ai ka ji. Kai baka da magana sai ta kuɗi. To auren Alawiya aka bani.
Alawiya? Wace alawiya kenan?
Alawiya dai ɗaya da ka sani ta daɗin kowa. Kai bara ma gwari-gwari. Alawiya ɗiyar Malam Kabiru makaho a gaban jama'a ya shaida ya bani ita.
Ikon Allah. Kai amma na ji daɗi wallahi. Saboda ko banza dai gara ta auren nan ni ma na huta. Saboda alawiyan nan ta zama kamar kishiyata.
Kishi ka kuma?
A yi ƙwarai kuwa.
A garin ya Alawiya ta zama kishi ka Sallau?
A yo ma shi fa Olabode ba shi da wani zance sai alawiya, kullum alawiya, alawiya, alawiya. Sai abin yake zama min barazana da aikina, sai kuma ga wani tsautsayi ya zo ya gifta. Sai na zo na feshe fuskar matarsa da maganin sauro.
Maganin sauro kuma? Ka ce ka kashe ta Sallau.
A'a, bata mutu ba, amma fa ta kusa mutuwa don yadda suka kwana a asibiti. Kuma gashi ya zo ya ce shi ma ya kore ni daga aiki. Na juyin duniyar nan ɗan matan nan na yi na yi na yi ya mai da ni ya ƙi mai da ni aiki. Wallahi kwana biyun nan ko baccin kirki ba na yi. Har zazzaɓin cikin ƙashi na yi.
Ai dole ya kore ka Sallau. Wallahi ko ni ne kore ka zan. Wai kai Sallau ba dama a kai ka waje ka zauna da waje lafiya, dole sai ka jawo wani abu. Kaga Sallau, ni babu ruwana. Ha kurin wata rana ka je ka kashe mata mutane, babu ruwana a cikin lamarin nan naka.
Haba oga, ya za ka faɗi haka?
Oga, hannunka fa baya riɓewa ka yanke kayar.
Ba wani hannu, me alaƙa ta da kai? Ha kurin wata rana ka je ka kashe wani ka zo ka ja min kamu, kaga tafiyar ka ka bani guri na.
Oga, ni da kai fa mun zama ɗaya. Ko mutuwa ne kana da gado na oga.
Wa ya gaya ma?
Wallahi na amince, ni na baka. Wallahi na yadda. Wallahi dan Allah oga ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Ba ni da inda zan je a taimake ni. Ka san dai kuma ni ba ni da wani kuɗi da zan zo in ƙara ɗora wani sabon jari. Dan Allah oga ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka.
To, wani irin taimako? Ka san dai yanzu ba zan iya baka rancen kuɗi ba domin kuɗi na tattara su nake domin haɗa laifi.
A'a, ni ba magana kuɗi nake yi ba. Ni zance nake yi na yadda za ka taimake ni ka saka ni a gaban mu je gurin Olabode ka saka baki a zancen nan komai ya wuce.
Olabode babu ruwana. Ha kurin wata rana ka je kashe masa mata? Babu ruwana a cikin wannan sabgar taku.
Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Wallahi na maka alƙawari daga yau ba zan ƙara ɗebo wata cakwakiya ba, wallahi tallahi. Zan zauna lafiya da kowa wallahi.
Biki ji abin da nake gaya miki ba ne ba Rabi?
To me kake so in yi? Ka ce tashi zai yi. To zan hana shi tashi ne ko yaya?
Haba Rabi, mun zauna zaman mutunci da yaro tsawon shekaru amma a ce zai tashi ko a jikinki.
To zan hana shi tafiya ko? Ni fa dama ba na son yaron nan saboda ba na son mu'amalarsa da wannan yarinyar kwata-kwata. A ƙara gaba can.
Gaskiya ban ji daɗin wannan furucin naki ba. Timo yaro ne mai hankali duk da ba addinin mu ɗaya ba, amma ya zauna da mu lafiya. Kuma ya kare martaban mu tunda ba mu taɓa kama shi da aikin asha ba.
Wallahi malami da ka ƙyale ni na gama karyawa na tafi aiki. Kar in je in yi latti ya fi min wannan magana.
To shi kenan.
Kai, ka san yau sai nan ta yi sauƙi? Wallahi na tunanin wahala za mu a cikin wannan hulɗa.
Eh wallahi dan ko ni na tsorata dan yadda Dr. Bilawar ya dinga mana barazana na zaci za ta ba mu wahala kuma sai na gane mata kwaf ɗaya.
Hawa, gaskiya ne wallahi.
Wai Nazir fa har yanzu bai fito ba.
Kai, ga ina fa ƙwaro ne. Ina can sai a mata fata-fata zai fito.
A gaskiya ne.
Kai, gaskiya na ji daɗi.
Ai babban yaro ne ka sani.
A.
Kai safa.
Ha?
Ya wani sanyi nake ji wallahi.
Na me kuma? Sai yanzu ka fito?
Wallahi sai yanzu na fito. Kai malam abun sai a hankali fa. Ka san ban yi karatu ba ne ai. Kawai yanzu ne na ce bari in samu nutsuwa in rubuta exams ɗina kar in zo in samu matsala nan gaba. Shi yasa ne na ɗan daɗe. Yanzu ni wucewa ma gida zan yi wallahi.
To.
A haba ka ɗan tsaya mu yi refreshing ɗin ƙwaƙwalwar mu mana.
Wallahi. Kai malam ina da abun yi wallahi. Kawai sai mun haɗu gobe.
To shi kenan.
Nazir.
Da aka yi.
Allah dama ina da wata magana da kai.
To.
Jiya wani mutum ya zo ya same ni akan yana so a masa waƙar biki.
Eh. A haba.
Allah jiya.
Okay.
To sai na ce masa ya dawo yau. To amma fa shagon Timo na ce mu haɗu da shi saboda a can sai ku je ku tattauna da shi.
A kar a je shagon Timo ka gane? Kawai ka nemo mana meeting point.
To amma kai kake cewa ai komai a je shagon Timo, komai a same ka a shagon Timo.
Malam da nake cewa a je shagon Timo yanzu na canza na ce kawai yanzu abin da zai faru ma mu haɗu a ƙofar gidanmu. Idan kun taho kawai ka kira ni a waya in ya so sai in same ku.
Kai.
Kawai hakan za a yi malam.
A'a.
A'a. Alawiya.
Na'am.
Har yanzu baki gama ba?
Na gama inna, ɗauraya da shanya ne kawai ya rage min.
To kin ga kayan ƙarasa miki, kin ga rana ta yi, ki yi sauri ki je ki shirya ki tafi wurin aiki.
A'a inna, ki bar shi kawai ki je ki nemi waje ki zauna ki huta. Kin ga fa ba kya jin daɗin jikinki. Ki bari idan jikinki ya ƙarfi.
Ai yau jikina alhamdulillahi. Kuma idan ina ɗan aikace-aikacen gida, ai zan ƙara jin ƙwarin jikina. Kin ga kawo kawai, je ki shirya.
Oga Olabode! Oga Olabode! Salamu alaikum! Yana zuwa.
Mu ne.
A'a, kai da danta ne mai sai.
Ah? Eh wallahi. Na kwana uga?
Ah, to, ka shiga mana.
In tashi lafiya? To madalla.
Barka dai oga.
Oh.
Tare muke ayi.
Kai Salo, kai ne ka dawo, ka zo ka yi menene ne?
Haƙuri za a yi, oga.
Ya haƙuri, oga.
Haƙuri za a yi. Haƙuri za a yi, oga.
Da wannan ba zan saurare ku ba. Ka san wannan? Mahaukaci ne fa. Wannan mutum ya nema ya kashe mu my wife.
Ba za a yi haƙuri, oga.
Haƙuri.
Ba zai sake, ya riga ya gaya mun komai. Kaddara ta riga ya fata. Amma in Allah da ba zai sake ba, oga. Ka san kaddara.
Dan Allah ka yi haƙuri, oga. Wallahi ba zan ƙara ba. Wallahi in kai mun haka aka toshe mun hanya abinci, ba ni da wani hanya da zan ci abinci. Wallahi ita wannan hanya ita ce madogara ta ta ƙarshe a yanzu dai.
Dantani, ni dai ka tashi ku tafi kawai.
Oga. Haƙuri za a yi, oga.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ai haƙuri. Ya yi alƙawari ba zai sake irin wannan abin da ya faru. Kai haƙuri.
Ni na riga na magana fa.
Kai haƙuri, oga.
Wallahi ba zan ƙara cakwakiya ba, dan Allah ka yi haƙuri.
To, abun da za a yi yanzu, ni ban da matsala, ka san da wannan ban da matsala.
Gaskiya.
Za mu shiga ciki mu samu Stella. Ka san shi ne mai gida.
Gaskiya ne.
To, in ya yarda sai karbe shi. In ba yarda ba sai a tafi kawai. Kuma akwai.
To shike. Na gode, oga. Na gode, na gode, oga. Na gode, na gode, Allah saka da alheri. Na gode.
Haƙuri za a yi.
Ka daina godiya yanzu, eh? Sai mu shiga ciki, Stella ya sai mana. Eh? Kuma akwai sharadi. Dan kafa maka dokoki. In ka aikata irin wayannan laifi da kanka kori kanka kafin ni kore ka. Ka yarda?
Eh, na yadda oga, na yadda. Wallahi na yadda.
Shikenan.
Na yadda.
Godiya muke, oga.
Na gode, na gode sosai, na gode. Na gode to.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aminu, ko ba kowa a ciki ne? La, ashe kana ciki.
To ya aka yi, ke fa kin fara takura mun fa.
Haba Aminu, me yasa duk ka zama wani iri ne? Ka san yadda inna take damuwa da kai in baka gidan nan. Dan zuwa ma gidan da kake yi kwana biyu ka daina, me yasa?
To yayin nan take?
Tana nan lafiya ƙalau.
Ni matsala ta da zuwa gidan nan ko sai ka je ko baba ya zo ya hauka da masifa. Eh, kuma ga mahaukacin son kuɗi, idan baka bashi ba inda yake sanya cinye ka.
To, Aminu, yaya za mu yi? Ai sai dai mu yi haƙuri.
To shikenan, zan zo anjima.
Ya na ga kamar kai kaɗai ne a cikin ɗaki, ina abokanan naka suke?
Sun tafi makaranta mana.
Makaranta kuma? Kai me yasa baka je ba?
Ban yi niyyar zuwa ba ne.
Haba Aminu, me yasa kake duk ka wani sukurkuce ka zama wani iri? To ka gaya min dalilin da yasa baka je makaranta ba.
Kin ga da Allah ina da wani abu, da Allah da wani abu za ki ɓata min lokaci, akwai abin da nake ciki. Kawai kin gane ai, zan zo anjima.
Madam, haƙuri za a yi. Sallau mutumin kirki ne, madam.
Madan ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Kin ji? Wallahi ba zan ƙara ba, ba abin da zan ƙara, tsautsayi ne dama ya gilma.
To, ba ni ne aka yi wa laifi ba. Stella ne aka yi wa laifi. Gasi idan Stella ya yarda ya karbe ka, sai ka ci gaba da aiki. Idan ba yarda ba, shikenan sai a sallama ka ka tafi.
Oga, a sallame ni?
Eh, sai ka tafi.
Madan ki yi haƙuri, ki yafe madan. Madan ki yafe. Akwai iroro, akwai furera da 'yan yara ƙanana, abincinsu duk a nan yake. Madan.
To, Stella, kana ji? Ka san a gari Daɗin Kowa ana wuya samun masu aiki. Ka san Alawiya ya ce ba zai kara dawowa ya ci gaba da aiki ba. Idan Sallau ya tafi shikenan za mu sa wuya fa. Ka tunani wannan.
Madam, Sallau mutumin kirki ne.
Wallahi ni mutumin kirki ne madan, da lada ni ma za a mun.
Kaga, kaga, shikenan, ya isa.
Shikenan madan.
Shikenan nace.
Kin yafe kenan, nagode, nagode, nagode.
Amma ka san cewa duk lokacin da ka sake, ba sai na gaya maka ba, za ka tattaro kayanka ka bar min gida.
Haka ne. Bẹ́ẹ̀ ni.
An gama.
Insha Allah ma ba za a sake.
A ba za a ƙara ba ma, ba abin da zai ƙara faruwa.
To yanzu abin da za ku Za ku tattara tarkacen kafafuwanku na masu datti ku fita min daga gida.
Na tuba.
Salo, ka je waje, eh? Na je kayan Abiola da nawa. Pack them and wash them.
Fakan da washa.
A'a, ba wannan ba. Na ce ka kwashe su, sai ka wanke.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, malam, ƙaraso mana. Ƙaraso, ƙaraso.
Allah shi gashi malam. Ayi haƙuri. Na shigo ma kai tsaye.
A ai babu damuwa malam.
Wato abinci ne aka kawo shine nace bari in shigo mu ci.
A ai babu damuwa. Eh, babu damuwa.
Kin ga ki sa mata a hankali saboda ba a son ya taɓa kunna.
Na ga ƙeye-ƙeyen ne bai ji ba shi yasa.
A'a, to ai ba a son ya taɓa ƙeye sama sama dai zaki riƙa sassa mata.
To shikenan.
Yawwa, yawwa haka.
Salamu alaikum.
Dakata, dakata. Ya za a ka shigo min shago kai tsaye? Ba za ka tsaya a waje ba? Kawai sai ka shigo min shago kai tsaye? Baka san matan aure suna zuwa nan shagon ba ne?
Wallahi Jazubi ban sani ba. Da man zagayowa ne in ga mutuniyar.
To ka fita, ka je waje ina zuwa.
To, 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 to.
Kawai ka shigo min shago kai tsaye haka?
Haba Zubi, bai kamata a ce muna matan aure garada suna shigowa shagon nan ba. Kin ga irin haka in mazajen mu suka ji za su hana mu zuwa gyaran kai.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ina iya bakin ƙoƙarina, amma insha Allahu haka ba zai taɓa faruwa ba, ki yi haƙuri dan Allah.
To shikenan.
Ki je mana, yana jiran ki.
Ni fa ba zan je ba.
Ya ba za ki je mutum yana can yana jiran ki ce ba za ki je ba? Kin ga Alawiya wulaƙanta mutum bayi da kyau, ya kamata ki je ki saurare shi.
Ni fa ba zan je ba, ki ƙyale shi kawai, idan ya gaji sai ya tafiyansa.
To tunda ba za ki je ba, ni bari in je in saurare shi. Kin ga bai kamata a bar shi yana tsaye ba, bari na je. Ina zuwa.
Hajiya Zubi, ya dai?
Lafiya lau.
Ina Alawiya ne?
Wallahi na iya bakin ƙoƙari na. Wallahi ta ki fitowa. Ni wallahi da za ka ɗau shawara ma ni da ka rabu da wannan yarinya wallahi.
Hajiya Zubi, in haƙura?
Za ka iya ba ne?
A'a, Hajiya Zubi, kin san irin ƙaunar da nake wa Alawiya kuwa? Hmm? Ban ƙi fa ko me zan rasa a rayuwata in rasa da a ce in rasa Alawiya. Hmm? Ki taimaka min ki shawo min kanta.
Wai ranka shi daɗe in tambaye ka.
Tambaye ni.
Yanda kake da kuɗi, kuna da gwamnati, me zai hana ka rabu da yarinyar nan ga mata na? Wa'inda suka fita kamar Alawiya ta tsaya tana ja maka aji?
Hajiya Zubi, ba za ki gane ba, ba kuma za ku gane ba, ni na gani. Wallahi, ne miki alkawari, kin fahimce ni, wanda duk buƙatar ki gaba ɗaya zan iya miki ita muddin kin ɗauki alkawarin za ki shawo min kan Alawiya don ta so ni. Hajiya Zubi, ga wannan a sha alawar ƙarfafa ƙwarin gwiwa don ci gaba da shawo min kan Alawiya.
Na'am. Ai da ka bar shi ka ga ranar nan kuma ka bani kawai dai ka bar shi.
A'a, karɓi.
Na ansa kuma?
Kar ki damu, karɓi.
To shikenan.
Kar ki damu. Ko nawa in zan kashe don a shawo min kan Alawiya zan kashe, ba ni da matsalar su.
To shikenan, ni kuma na yi maka alƙawari. Insha Allahu duk yanda zan yi sai na shawo maka kan Alawiya ta zama matarka.
Ni kuma in kika yi haka akwai babban tukuici da zan miki wanda duk duniya ba taɓa miki ba, za ki ha mamaki.
Ba ka da matsala da ni insha Allahu.
Na gode.
Baba, wai me ke damun ka ne wai? Yarinyar nan fa ta riga ta samu sauƙi, kuma ka ce tun sanda malamin ne ya baka magani kake samun bacci.
Amma duk ka bi ka zo ka ɗaga hankalinka, kamata ya komai ya riga ya wuce. Haba.
Ka gane ne, na so ganin hakan. Amma ko yan na tuna ko irin wahalar da yarinyar nan ta sha asibiti ko sai in ga fa wallahi suna ɗaufan sa kan wannan al'amarin da ya faru. Allah, ka gane ai.
Gaskiya. Ba ta yi dai, amma komai ya riga ya wuce.
Ai ga ta nan ma yi.
No, ba shi ba ne ba.
Ya za ka ce mun ba shi ba ne ba?
Za ka ji Aminu, yanzu ba haka za ka mai ba.
A dal a
Ka bari yanzu nan akwai people, ka bari idan muka same shi a gefen gari sai mu aikata shi.
dalla malan ka cika dalla.
Aminu! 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 Bari ma. Ka bari. Inna lillahi wa inna inna lillahi.
A
Kai ya aka yi ne Allah kai ya dai. Ya aka yi ne?
Gaskiya Alawiya kin yi ƙoƙari yanda na ga hannunki ya faɗa da aikin nan. Dan na kori yara da dama, amma ke kawai na ga ƙwaƙwalwarki tana ja. Gaskiya kin yi ƙoƙari fa.
Na gode.
Ai inda kika mai da hankalinki, wata rana ma sai kin fi ni iyawa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Anti Zubi, sannu.
Yawwa.
A'a, ƙawata, ya aka yi ne?
Lafiya.
Oh, wai dan kin gane da Nazir shi ne ke ta wani ɓata rai? To har gida ya je ya same ni ya ce in rako shi nan shagon, saboda ya ce ya je ɗaya shagon na Zubi an ce ta tashi, kuma bai san nan shagon ba. Kuma ya ce ya kira wayarki bai samu ba.
Kin ji ki. Ni dai kawai na yi mamaki ne da na gan ku tare da Nazira.
Kya ji da shi. Ki tashi ki je, yana jiran ki, ni sauri nake zan wuce Islamiyya.
To shikenan, Anti Zubi, bari mu je mu gaisa.
To shikenan, babu komai.
Anti Zubi, sai an jima.
To shikenan, ki gaida gida.
So Nazir, ga ta dai na kawo maka. Na fita dai ko?
Hajiya Fauzi, kin fita. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To shikenan, ƙawata, ni zan tafi.
To shikenan, ƙawata, ki gaida gida.
To shikenan.
Ki gaida gida.
Ka huce kenan.
To ya zan yi? Amma dai har yanzu gaskiya hankali na bai kwanta ba. Duk da na ga text messages ɗin da kika turo min, amma har yanzu ban gamsu ba wallahi. Saboda a gabana fa mahaifinki ya furta wannan abun fa.
Kande ta yi min bayanin komai. Na yi maka alƙawari in Allah ya yarda ganin hakan ba zai taɓa faruwa ba. Amma ni ban taɓa yi wa ɗanta ni kallon wai mijin da zan aura ba.
Amma maganan da mahaifinki ya furta a gabansa fa, a kansa.
Kai dai akwai abin da nake shiryawa.
Dan Allah. Dan Allah. Har kin sa na ji daɗi wallahi. To Allah ya rufe asiri. Ko za ki iya cankan me wannan? Ki canka mana. Dan Allah ki canka. To shikenan, ban gari in ba za ki canka ba. Kin bani gari?
Gashi na ci 19. Na gaya ma na fi ƙarfin ka wallahi. Ƙarya kake ƙaramin shege kawo. Buɗe mana na ci kuɗin ka. In kura uba. Ƙarya kake wallahi, wasa da ni ba daɗi. Allah wallahi.
Matsala ta da ni da kai kuri Goje, ka bari lokaci ya faɗi gwani mana.
To yanzu ba ga gunin ba. Me wannan? Ka ci man in ka iya. Ɗan raina hankali.
Oga, oga, oga,
Lafiya, me yake faruwa ne?
yake fa sake faro arka fa. Wai wannan Aminu Eken ne ya je bare ma wani kai da dutse, yanzu haka suna kemis, Rambo ne fa ya bugo mana waya.
Wai me ke damun wannan yaran ne? Me yasa baya, wai shi baya son a zauna lafiya ne? Eh? Shi kadai kawai ya dinga nemo ya dinga jawo mutane bala'i. To mu je, ina zuwa. Kai, ka jira ni ina zuwa.
An ce ma ka bani da aikin yi ne?
Ai na saba dukan kanka halitta don uwarka ka saurare ni.
A ba an ce ma bani da aikin yi ne.
Zauna a nan.
Yanzu wai daman duk zumuɗin da kike yi wannan abin ne a cikin ledan nan? Ai da kin kula Alhaji Nuhu, idan turare 100 kike so wallahi zai kawo miki. Ai na raina wannan abin wallahi. Sai wani zumuɗi kike yi, sai ka ce wani abu ne a ciki.
Anti Zubi kenan. Turare guda ɗaya daga hannun Nazir ya fiye min turare 1000 daga hannun wasu. Ni yanzu bari in tashi in je in kai shi gida in dawo.
To ba ma sai kin dawo ba, ai lokacin tashin mu yayi. So daga can zaki iya wucewa gida.
Yanzu a ce saboda Allah yara ba ku da aikin yi, sai neman masifa a gari. In ban da Allah ya sanya ina wajen, ai da ba san abin da zai faru ba.
Lamarin yaron ne fa sai a hankali. Baya duba halin da babansa yake ciki ya tausaya kansa.
Ga yan nan fa shi ne fa ya buge fakan da fa ya tada hannu ya gudu fa. Eh.
Kai, ka ga yaro zai mun shari? Kai, tun da nake tuka mota ban taɓa buge mutum ba. Wannan motan ma abokina ne ya bani sojan haya yau, saboda in je in nemi na cefa ne.
To kaji, babu bincike, babu komai. Gashi ka fasa masa kai. Ya kamata ku ringa auna abu kafin ku aiwatar.
Olman ɗina ne. Ku je kawai zai iya gani na. Ni baran koma. Kuma fa haka ne fa, idan ya ganka zai iya ma akuya. Wallahi. Kai ku zo mu wuce da Allah.
Ba na gaya ma ka haƙura kan wannan abun ba. Me yasa wai kake da ɗacin rai ne komai aka yi ma ka ce sai ka rama? Ba na gaya ma tuntuni na gaya ma ka haƙura kan wannan abun ba. Malam Haruna, nawa ne kuɗin da aka kashe na aikin wannan mutumin?
₦200 ne kawai.
Riɗa gubba.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kin dawo?
Na dawo ina.
San da dawo.
Yawwa. Lallai jiki yayi sauƙi. Hatsin ta shinkafa ake yi.
Jiki kam alhamdulillahi. Ba abin da za a ce da Allah. Alawiya.
Na.
Ya kin gano min aminin nawa kuwa?
Eh, na gan shi yana nan lafiya ƙalau. Ya ma ce an jima zai shigo.
Alhamdulillahi. Amma na ji daɗin wannan labari naki. Amma dan Allah kar a manta da shi a cikin girkin nan idan an ɗora.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wai ɗantani wai yana sallama wai da Alawiya.
Kai, je ka ce ba na nan.
Ta ce a ce ba ta nan.
Ala faqbalul muqtara ta zo bi khairi wa in tashtaruna fa al kalami. Ah, fi sabilillah. Dan ubanki idan mun zo gida ba za mu bara ba.
Baba ni ne fa.
Ah, iko Allah Alaji.
Baba Alhaji ba ne, ɗanta ne.
Ah, kai Allah mai iko. Wallahi ban dan murya ba. Haba ɗanta ne. Ai sai ka ban sanayya tun da wuri.
Wallahi baba ni ne.
Allah riƙe wato an samu daman kewayowa.
Eh wallahi.
To madalla. Alawiya dai in ce da ta fito.
Ta ce wai a ce ba ta nan.
Ta ce wai a ce ba ta nan. To, tabɗija. Wato ma ni za mu ɗiba albarka. Ni za mu ɗiba albarka. Wala bari shiga gidan. Mu je ke. Mu je. Allah zan ka ɗan manta uban da ya ɗore mata gindi ana. Ye? Ah. Ni ɗin nan. Ni za a mayar mutumin banza? Ye a gidana? In zo in ginda magana zo a karya min ina Alawiya take ne? Ye?
Gani nan baba.
Oh, ashe ma kina gida. Da dan matan ubaki. Ye? Wato har ma aiko a ce ba nan, wato ni za ki da magana ta ko? Yar bantan uba, bari ballaki idan yaso duk wanda za a yi. Ye? Kina ina? In maki mamunga.
Ta fita baba.
Yar bantan uba. Wallahi yau da kin ga kankanci, wallahi da kin ga kankanci.
Kai. Wai da wannan za a kori sauro. Kai. Gaskiya na gaji da bautan matan nan.
Na shiga uku, na lalace. Wayo Allah, na shiga uku. Wayo Allah, na shiga uku madan.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
It's a goal! Goal! Wow! Yeah!
Kai ma masoyi Manchester United ne?
Ina son masa da fetur.
Iya rigima. Finally, Alawiya is coming back.
Me ya kawo wannan ƙetare cikin gidan nan a take wani gaggaya mutane magana eh sarranta ne?